Nijar, takun saƙar da aka kwashe watanni ana yi tsakanin gwamnatin mulkin sojan ƙasar da kamfanin Orano na ƙasar Faransa mai aikin haƙar uranium ya ɗauki wani sabon salo bayan da gwamnatin ta girke sojoji a cikin kamfanin uranium ɗin wanda yake da mafi rinjaye na hannun jari a ciki. Wakilinmu na Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya aiko mana da rahoto game da irin martanin da ya biyo bayan ɗaukar wannan mataki.
Tun da sanyin safiyar wannan Laraba ce dai kamfanin na Orano na ƙasar Faransa da ke aikin haƙar uranium a Nijar ya sanar da cewa gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta kai tarin sojoji ta girke a cikin kamfanin Somaïr, kamfanin da Orano ɗin na ƙasar Faransa ke da kaso 64.3 cikin 100 na hannun jarinsa, a yayin da kamfanin Sopamin na gwamnatin Nijar ke riƙe da kaso 36.6 cikin 100. Wannan mataki dai ya biyo bayan watanni da aka kwashe tun bayan juyin mulki ana takun saƙa tsakanin gwamnatin shugaba Tchiani da kuma kamfanin na Orano a game da ci gaba ko dakatar da aikin kamfanin na Orano. Da yake tsokaci kan wannan matakin girke sojoji a kamfanin na Somaïr, Malam Ismail Mohammed na ƙungiyar Debu Niger cewa yayi matakin yayi daidai kuma lokaci yayi na Niger ta karɓe kamfanin ta mallaka wa ƙasa shi baki ɗaya.
Niger tana cikin yau wata tahiya ce ta incin kanta da kanta. Duk wanda muka ce kaza ya ce ba haka nan ba, dole na mu nuna mishi lalle Niger tamu ce, kuma karhen nan na uranium da ake haƙowa na 'yan Niger ne, namu ne. Kuma furke wanga matsala duka gaba ɗaya ta ƙare ta harakan mu da wannan nasarun da masu haƙowa wannan ƙarhe na uranium da suke dibin Allah ya aiko mu duniya ne don mu bauta musu. Muna kira da babban murya ga shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da gwamnatin shi na su yi nationalize wannan kamfani na Orano a maida shi na 'yan Nijar 100%.
To amma wasu 'yan Nijar ɗin na ganin wannan mataki na amfani da ƙarfin soja a cikin wannan takaddama da kamfanin Orano ba hanya ba ce mai ɓillewa ga ƙasar ta Nijar. Malam Canga Calimbo, wani ɗan Nijar, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Bayan juyin mulki, sojojin Nijar sun zo mu da abu sabo, wato juyin kamfani. Bitar kullun nan kora da halitta ake ma Orano, saboda ban ga dalilin tura jami'an tsaro a wajen da ilimi da shari'a ya kamata su yi aiki. A kwantaragi da ke tsakanin Orano da ƙasar mu an tanadi hanyoyi na katse yarjejeniya, don haka bin wata hanya kamar amfani da ƙarfin soja wajen murɗe ma doka wuya, musamman a harkar cinikayya, ina ga ƙara ɓata sunan Nijar ne a idon duniya ake so a yi. A yi taka tsantsan sosai, abu doka da oda, a yi rabuwar arziki kar allura ta tono galma.
To sai dai Malam Mustapha Abdullahi, wani mai sharhi kan harkokin yau da kullum a Nijar, ya ce akwai buƙatar ɓangarorin guda biyu su bi hanyar diflomasiyya wajen warware wannan rikici a madadin yin amfani da ƙarfi da gwamnatin Nijar ke yi.
Ba mamaki haka ta faru don kasan da ƙasar Nijar da ƙasar Faransa ana zaman doya da manja ne. Amma ga gani na aika sojawa duka wannan ba shi ba ne. Gwamnati ba sai har ya gwada wannan ƙarfi ba, yana da hanyoyi iri-iri wanda yake iya hana wannan ma'aikata ta yi aiki. In ƙasa ta ce lalle a tsaida, ai dole za a tsaida, amma ko za a tsaida aikin dole ya kamata a samu jituwa, domin dai akwai yarjejeniya tsakanin ƙasai da wannan kamfani na Wura. Ya samu hanya ta diplomasiya wadda za ta sa a rabu lahiya. Idan kaga yanzu kuma in abin ya je wajen koti wadda ba ta ƙasa ba, kaga ana iya kara gwamnatin Nijar, wataƙila a tambayi gwamnatin Nijar kuɗaɗe da yawa.
Kawo yanzu dai gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ba ta yi wani bayani ba a game da dillanta na girke jami'an tsaro a cikin wannan kamfani na Somaïr. Kuma 'yan Nijar sun zara ido su ga yadda za ta kaya tsakanin gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar da kamfanin na Orano na ƙasar Faransa a cikin wannan takaddama inda mai abu ya rantse maras abu ma ya rantse.